Ka karanta amanar rasulu, Allah zai tsare ka daga dukkanin abin da kake ki. Allah zai tsare ka daga dukkanin sharrin mai sharri. Allah zai tsare ka daga sharrin masada, makiya, masu kulla makirci. Abu na gaba, al-iktharu min ta'awudhi bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq fil laili wan nahari wa inda nuzuli ay manzilin. Yana da kyau ka riƙa wannan addu'ar ta zama a bakinka duk inda zaka shiga, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Allah, ina neman tsarinka da kalmominka cikakku, alqur'ani da sunayenka da sauransu, attammati wanda suke cikakku, babu wani abin da ya tawaye su, min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ka halitta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka. A yau insha Allahu za mu gaya muku a kariya daga sharrin masu sihiri da aljanu. Sunan shirin namu na yau, alwiqayatu khairun min al'ilaji, rigakafi ya fi magani. Prevention is better than care. Rigakafi ya fi magani. To ai misali, dukkanin in kana son rigakafi, babban rigakafi akan abin da ya shafi kariya daga shaidani, aljani, sihiri, hasada, kamar yadda ya sunan shi Ibn al-Qayyim ya faɗa, duba Imam al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari ya nakalto maganar Ibn Hajar. In ka duba juz'i na 10 a Fathul Bari, zaka shafi na 235, zaka ga ya kawo, ya ce fal qalbu, ita fa zuciya, idza kana mumtali'an min Allah, ta cika ta yi tsatsir da soyayyar Allah da tsoron Allah, ma'amuran bi zikrihi, ta rayu tana mai ambatan Allah, walahu wirdun min adh-dhikri wad-du'a'i wat-tawajjuhi la yakhlu bihi. Sannan mutum ya sa ita zuciyar dan adam ya sa kullum yana da wani wurdi na zikiri da yake yi, ko na addu'a, ko na fuskantar Allah, wanda baya wasa da wannan abu. To wannan in ka zama kana haka, kana min a'zamil asbabil mani'ati min isabati sihri law. To wannan yana daga cikin mafi girman abubuwan da suke kara ɗan adam daga sihiri ko shafar shaidanu. Na farko, ka zama kana tsoron Allah. Na biyu, ka zama kana yawan addu'a. Na uku, ka zama kana ambatan Allah. Na huɗu, ka zama ka dogara ga Allah, baka wasa da waɗannan, to Allah zai kare ka. Saboda haka yana da kyau idan mutum ya zama zai kare kansa daga abin da ya shafi sihirin nan da muke ta faɗa, abin da ya shafi matsafan nan, abin da ya shafi masu hasadan nan, abin da ya shafi masu ciwon, masu tura aljanin nan, sai ka kula da waɗannan abubuwa. Na farko, at-tahassunu bil azkari ash-shar'iyyati. Sai ka kula kana wato kana aikata wannan tahassun ɗin, wannan shingen na zikirai wanda shari'a ta tabbatar, kana yin su. Mun faɗa a cikin addu'o'in bidiyoyinmu, a je a riƙa yi. Misali, a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Gashi nan, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammati wa min kulli ainin lammati, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai, da sauransu ne, wa huwa samiul alim. To irin waɗannan sai ka zama kana yin waɗannan abubuwa bil azkari shari'a wa ta'awudhatin nabawiyyati sahihati. Akwai ta'awudhatin nabawiyya as-sahiha, akwai ingantattun addu'o'i da manzo Allah ya na tsarin jiki. To wajibi ne ka yi wannan. In kuna bibiye da mu, za mu kawo muku addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi domin tsare jikinsa daga surkullen masu surkulle. Abu na gaba, almuhafazatu alal azkari sabahi wal masa'i. Lallai sai ka kula da zikiran safe da zikiran yamma. Kullun da safe ka riƙa yin addu'a. Misali, amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kafa uku da yamma. Da safe, asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan irin waɗannan da sauransu da yawa. Na gaba, yadda za ka yi ka tsare jikinka, aljani da sihiri da tsafi ba za su shiga ba: qira'atu qul huwallahu ahad wal mu'awwidhataini khalfa kulli salatin maktubatin. Karanta ayatul kursiyu. Ayatul kursi, in ka duba Suratul Baqara aya ta 255 zaka ga wannan. Ita ana karanta ta ne ƙarshen kowace sallar farilla. Bayan sallar asuba ayatul kursi, azahar ayatul kursi, la'asar ayatul kursi, magariba ayatul kursi, isha ayatul kursi. Ba burgewa wani ana sallama ka tashi wai kai dan boko, kai dan addinin boko, ba za a tsaya a yi addu'a ba a Maka, ba a addu'a. To malam, ya za ka yi addu'a a Maka wajen cinkoso? Kuna gamawa dawafi za a dora, kana tsayawa ma kana tsaya ka da take ka za su yi. Saboda haka ku tsaya ku yi wannan addu'ar, ku yan boko, wanda ku boko kawai Mungo Park, according to Mungo Park 1985 describe kaza kaza so so kaza. Ai wani ma ya ce, William Junction ya ce kaza, Bature ma ya ce kaza, da an yi magana Bature ya ce, malam mai Bature ya ce kaza. Ka riƙa karanta ayatul kursi ƙarshen kowace sallar farilla, Allah zai tsare ka daga dukkanin abin da kake. Abu na gaba, qira'atu ayatul kursi inda nawm. Karanta ayatul kursi yayin da zaka yi bacci kafa uku. Lalle in kana wannan, Allah zai kare ka daga sihiri da tsafi da sauransu gaba ɗaya. Abu na gaba, qira'atul ayataini min akhir suratul baqarati fi awwalil layli. A karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara a kowane dare. Ka duba cikin suratul baqara aya ta 275 da aya 276, za ka gani insha Allahu. A wannan ba wani abu ne ba, amanar rasulu ne. Kullum ka karanta amanar rasulu, Allah zai tsare ka daga dukkanin abin da kake ki. Allah zai tsare ka daga dukkanin sharrin mai sharri. Allah zai tsare ka daga sharrin mahasada, makiya, masu kulla makirci. Abu na gaba, al-iktharu min ta'awudhi bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq fil laili wan nahari wa inda nuzuli ayi manzilin. Yana da kyau ka riƙa wannan addu'ar ta zama a bakinka duk inda zaka shiga, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Allah, ina neman tsarinka da kalmominka cikakku, alqur'ani da sunayenka da sauransu, attammati wanda suke cikakku, babu wani abin da ya tawaye su, min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ka halitta. Kana cewa Allah ka tsare daga sharrin abin da ka halitta. Kaga kunama, maciji, menene, mahasadi, duka Allah zai tsare ka daga wannan sharrin. Ya zama wannan addu'a ta zama tana bakinka. Rigakafi ne akan shafar shaidani, rigakafi ne akan sihiri, rigakafi ne akan hasada, rigakafi ne akan yan fashi da sauransu da mugaye. Abu na gaba wanda ya kamata ka kula da shi idan kana so Allah ya tsare ka daga sharrurruka ba ma zai shiga ba, shine ay ya kula mutum ya riƙa cewa bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, kafa uku kullum. Wannan in ka duba Tirmizi hadisi na 3385 zaka same shi insha Allah. A hadisi ne na Usman bin Affan. Shine shi kuma abin da kake cewa a bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi, wato ina neman taimako, ina neman kamun kafa, ina neman tsari da sunan Allah nan, da taimako da kariya daga Allah. Allazi la yadurru ma ismihi shay'un, wanda duk ya nemi kamun kafa da neman taimako da sunan Allah nan, wani baya iya cutar da shi. Shay'un fil ardi wala fis samai, wanda yake a sama da wanda yake a ƙasa bai isa ya cutar da shi ba. Wa huwa samiul alimu, Allah shine mai ji mai gani. Ana so ka faɗi wannan guda uku kullum, ka riƙa faɗa safe da yamma. Allah zai tsare ka daga dukkanin abin da ya shafi abin ne nake.